Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum Birninsa, wallafar Sumayya Abdulkadir. Agogon da na saita shine ya tashe ni na gabatar da sallar asubahi. Ina lazumi kan darduma, bacci na ɗiba na kaɗan kaɗan. Na ja da ƙofar an shigo. Mijin Sakina ne ya bayyana a ɗakin cikin farar jallabiya da carbi a hannunsa. Wani lallausan ƙamshi ne ya baƙunci hanci na. Ya zo ya tsuguna a gabana. Tuni barcin ya wartsake. Na yi murmushi na ce, "Barka da asuba, an tashi lafiya?" Ya ce, "Ai ni ban yi barci ba matar, sai tunaninki." Na rufe fuska da hijabi na, ya riƙe gefen hijabi na ya ce, "Na roƙe ki, ki daina yi min wannan rufe-rufen fuskar. Kin gani da ke yanzu mun zama ɗaya. Tashi mu je kicin mu yi abin karyawa kafin Baba Ladiyo ta tashi." Na ce, "To je ka waje in cire rigar baccin." Ya ce, "To shikenan," sai ya fita. Na miƙe na canza rigar bacci na da wani Pakistan ruwan madara. Na je ban ɗaki na yi brush kamar yadda na saba, sannan na cin masa a kicin har ya soma firar dankali. Na ce, "Ai akwai na'urar fere dankali." Ya ce, "To kawo." Nan da nan ya kammala firar. Na zuba mai a fryer na kunna, nan da nan muka gama sassauƙin karin kumallo. Soyayyen dankali ne, chips da plantain, sai soyayyen kwai da ruwan Lipton. Na kwaso na kai dining, yana biye da ni da flask ɗin ruwan zafi a hannunsa. Daga nan muka yi ɗaki, kowanne ya nufi ban ɗakinsa don ya yi wanka. Cikin kayan da Hajiya ta bani ne a matsayin kayan lefe, na zaro wata lallausar sufa ruwan kwaiduwar kwai da ratsin blue. Na feshe turare a jikina. Na taje su mata na haɗe ta a waje guda a tsakiyar kaina. Sai ban ɗaura ɗan kwali ba, na kawo ɗan ƙaramin gyale na naɗe kaina da shi. Na fito dining, na zauna kenan sai ga mijin Sakina ya fito. Wannan karan cikin ƙananan kaya yake, bakin wandon jeans ne da t-shirt a jikinsa, sai kamshi yake tashi. Ban taba jin wanda ke kamshin Abdulhakim ba, turarensa na daban ne, haka komai nasa special, kamar yadda shi ɗin ma yake na daban da sauran al'ummar da na saba gani. Ya ja kujera kusa da ni ya zauna, kafaɗinmu na gugar na juna. Har yanzu ban daina kallonsa ba. Ya murmusa ya ce, "Wannan kallon haka fa matar?" Na yi murmushi tare da saurin ɗauke ido na a kansa. Na ce, "Kayi kyau ne." Ya ce, "Allah ko matar?" Na ce, "Allah da gaske." Ya ce, "To ai ban kai ki ba." Na ce, "Allah kafi ne." Ya ce, "A'a, ban da washi Sakina ta." Aka danna ƙararrawa, ya je ya buɗe. Suka shigo tare da Abdallah. Ya ce, "Wani irin sammako ne haka Abdallah?" Ya ce, "Don ka samu abokiyar hira sai ka manta da ni bayan ka san ni bani da kowa?" Ya yi murmushi ya ce, "Ka yi zuciya mana, kai ma ka samu mai taya ka hirar." Bai ba shi amsa ba ya ce, "Amaryarmu, wani delicious aka haɗa mana ne?" Ya faɗi yana buɗe plate ɗin. Mijin Sakina ya ce, "Ce ne fa da shi uwa rambo, yanzu idan kika yi wasa sai ya tashi da duka abincin nan." Na yi murmushi na ce, "Ba zai iya cinyewa ba." Ya ce, "To sa ido ki yi kallo." Abdullah ya ce, "Ki dinga yin girki da ni Sakina idan ina nan, goro sai da taimako, don Hajiya ta hana ni, ta ce wai ni ma na yi zuciya na yi aure." Na ce, "Ai gaskiya ta faɗa, in wadda kake son ba ta son ka, ni ina da ƙanwa mai kyau zan baka." Ya hangame baki yana mamakin inda na ji wannan zancen. Ya dubi Abdulhakim yana girgiza kai ya ce, "A'a Sakina, ba na son yar kwaila, ke kanki nawa kike ballantana ƙanwarki. Barni da Safiya ta, ina nan ina lallaɓa ta a hankali za ta so ni." Na ce, "To Allah ya sa." Mijin Sakina dai cin abincinsa yake yi, bai sa mana baki ba. Uche ya zo ya kwashe kayan ya yi kicin da su, ina ta fito suka gaisa. Suka fita tare da Abdallah. Na kai wa inna abincinta har ɗakinta na zauna muna hira. Ta ce, "Tunda mai gidan ya dawo, ni ya kamata in koma ‘yan leman gobe insha Allahu." Na sa mata kuka na ce, "Ni ma wallahi ba zan zauna ba, sai dai mu tafi tare. Kuka nake yi ka sharban." Ta ce, "Ikon Allah, an taɓa yin haka Sakina, ni ma nawa tsohon angon jira na yake yi. Mu je mu lallaɓa tsufanmu, ga mijinki yaron kirki mai son mutane da girmama su. Auren kenan Sakina, kowace mace haka ta gada." Na sake tsananta kukana na ce, "Ai ba zama zai yi ba, ya ce ran Manda idan ya kai ni makaranta zai koma." Ta ce, "To bari ya dawo sai mu yi maganar, ko wata ce ba sai a nemo miki ba, amma ni zama na har yaushe." Suna tafe cikin motar Abdulhakim, sanyi na ratsa su, wani nishaɗi na musamman tattare da Abdulhakim Khalil Ribadu, wanda ɗan uwansa Abdullah bai taɓa ganinsa cikin kwatankwacinsa ba. Abdullah ya dube shi yana murmushi ya ce, "Yar yarinya ta ci gari ga dukkan alamu." Shi ma murmushi ya ce, Ƙasar ta ci gaba ɗaya, ba wai garin ba. Abdallah, sai yanzu na gane sanda nake yi wa Farida ba natural ba ne, burgewa ce da sha'awa kawai. Ga san da nake ji har cikin ƙashi da ɓargo, ba kuma don wani dalili ba, sai dai kawai Allah da ya sanya min shi. Abdallah, na kamu da soyayyar yarinyar nan a lokacin da na fara ganin ta. Gashi yarinyar bata gama sanin kanta ba, balle ta san ina yi. Abdullah ya ce, ni ma na lura da hakan, shi yasa ake so mu zamanto masu biyayya ga iyayenmu, dan ba za su taɓa yi mana abin da ba alheri ba ne a gare mu. Na gode wa Allah da ya ganar da kai da warware, baka zo kana da na sanin wadda bata da amfani ba. Daidai lokacin da suka iso ofishin Dadi cikin Federal High Court, kan wasu takardu da ya ce ya ɗebo masa, don ranar ta kasance Lahadi ne babu aiki. Ya yi fakin a inda aka tanada don adana motoci. Shi kaɗai ya shiga ya ɗauko ya fito suka juya. Ya tsaya a wani ƙasaitaccen shago cikin wata plaza suka shiga tare. Sai banza sai wofi, bai san dalilinsu ba, duk saboda matar Abdulhakim ya yi mata shopping mai yawa da tsada. Sannan suka juyo gida. Ya tarar da ni na ci kuka na na ƙoshi, duk waya kan inna ba za ta zauna da mu ba. Ya zauna dab da ni ya kama hannuna ya ce, "Ni ba kya son zama da ni, Sakina?" Na yi shiru ina share hawaye na. Ya ce, "Ki bi inna tunda ba kya so na." Ya faɗa cikin alamun haushi da lallashin ƙaramin yaro. Inna ta ce da shi, "Rabu da rigimar Sakina. Tafiya ba makawa, gobe zan yi ta." Ya ce, "A samo wata su zauna tare mana." Inna ta ce, "Sai dai uwarta Suwai ba. Tunda ita mai gidanta ya rasu. Idan na tafi gobe sai ta zo jibi." Abbana da kansa ne ya zo ɗaukar inna, murna a wajena kamar me, na kama shi na rungume, abin da ban taɓa yi a rayuwata ba, saboda ban isa ba, ban kai wannan matsayin ba. Sai a yau da ya zo da kafafunsa gidan aure na inda nake da ‘yanci, mijin Sakina ya cika da mamakin ganin kukan da nake yi saboda ganin abbana. Maimakon ya farin ciki, Abba ya kawo kuɗi masu yawa ya bani, ya kuma gode wa Abdulhakim makarantar da zai mayar da ni. Ya ce Suwaibar ma ba za ta zo ba, domin rana ita yau ɗaurin aurensa shi da ita. Amma za a samo min mai aiki a can 'yan leman su taho tare, da wannan suka lallaɓa ni suka tafi. Shi ma Abdulhakim fita ya yi tare da su, bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Ina falo ina sana'ar tawa, wato kallon Larabawa. Ya sa remote ya kashe, na ɗago da ido a hankali ina kallon sa, ya ƙaraso ya zauna a gefe na bayan ya ajiye ledojin da ke hannunsa. Ya juya min baya ya ce, "Fushi nake da ke Sakina." Na ce, "Ai ina son inna ne sosai." Ya ce, "Ni ba kya so na?" Na girgiza kai na ce, "A'a, ina son ka mana." Dariya ce ta kama shi amma ya gintse saboda yadda na faɗi ina son ka ɗin kaɗai za ka karanta tsabar ƙuruciya ta ƙarara. Sannan ban san wani irin so ma yake nufi ba. Ya janyo ledojin da ke gefe ya buɗe ya soma zaro tsala-tsalan kayan da ke cikin riga da wando, siket da riga da kuma dogayen riguna da abaya kala-kala. Ya ce, "Duba ki gani, za su yi miki daidai?" Cikin murna nake kara sa jikina ina cewa, "Sosai ma kuwa, nawa ne ne?" Ya ce, "Na Sakina ne, mijinta yana so ta dinga sanya sa a gida tana yi masa kwalliya." Na kyalkyale da dariya na ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." Hakika Abdulhakim ya ji daɗin wannan addu'ar da na yi masa. Ya kama tafuka na ya riƙe cikin nasa ya ce, "Gobe zan koma Sakina, zan yi missing ɗinki sosai, za ki bi ni?" Na ce, "Makarantar fa?" Ya ce, "Ab, na manta. Idan ina tare da ke sai in manta da komai." Na ce, "Za ka dawo wani satin?" Ya ce, "A'a, sai sati na sama, saboda zan je Ibadan akan shimfiɗa wani titin jirgin ƙasa da zami." Na ce, "Titi kake ginawa?" Ya ce, "Ni magini ne Sakina, babu abin da bana ginawa, tun daga makarantu, jami'o'i, gidaje, ma'aikatu da kuma asibitoci. Kin gane?" Daga kai na yi, ya ce, "Ni ma in tambaye ki mana, me yasa ɗazu da kika ga Abba kike kuka?" Na ce, "Saboda ban taɓa rungume shi ba ne a rayuwata sai a yau." Ya kwanta sosai akan kafet ya ce, "Ba ni labarin ki Sakina, kin ce mamanki tana Libya, ga abbanki kuma a nan, ba sa tare ne?" Na ce, "Ba sa tare, ni ma ban san ta ba. Abba ya ce tun san da ta yaye ni ta tafi." Ya ce, "To wace ce ta riƙe ni?" Na ce, "Mami matarsa." Ya ce, "Hajiya Lami kenan, ƙawar Hajiyata?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Ba na son matar nan, ban san me yasa ba. Ba na son tarayyarta da Hajiyata tun lokacin da Hajiyata ta sani na kai su wani ƙungurmin jeji a Bidda." Na yi shiru ban ce komai ba, don ba zan iya zagin mami a idon kowa ba. Na riga da na yafe wa mami dukkan abin da ta yi min, tunda dai ta riƙe ni da daɗi babu daɗi har na kawo munzalin da nake a halin yanzu. Na so Muhamma yana magana ba na jin sa sosai saboda barcin da ya ci ƙarfi na. Ya miƙe tsaye ya miƙo min hannunsa ya kama ni har ɗakin barci na ya kai ni. Na kwanta a gado, ya ja bargo mai laushi da taushi ya rufe ni. Sannan ya ɗauki remote ya rage ƙarfin AC. Ya ce, "Ki barci mai daɗi matar Abdulhakim." Na ji shi yana faɗin hakan sama-sama saboda tuni barci ya ci ƙarfina, ya fita ya ja min ƙofar.
Washe gari ma tare muka haɗa kalaci, sannan na shirya cikin yunifom ɗina. Na juya na dubi kaina a madubi, ni kaina na firgita da irin kyawun da na ga nayi cikin ɗan lokaci kalilan. Ya fito shi ma cikin shirinsa na dakakkiyar bakar shadda galila, sai maiko take yi. Na ce, "Mijin Sakina, kayi kyau sosai." Ya ce, "Allah Sakina, dan baki ga naki kyawun ba ne cikin yunifom ɗin nan. Ina yunifom ya ga kyau, mijin Sakina?" Ya ce, "Yana yin kyau a jikin special mutane irin Sakina Abdulhakim." Na ce, "A'a, Sakina MT Liman nake, kowa da haka yake kira na a makaranta." Ya ce, "Ai tuni kika tashi daga Sakina MT Liman, kin dawo Sakina Abdulhakim Khalil Ribadu." Sai na yi murmushi, ban ce komai ba. Muna tafi a hanya muna sauraron kira'ar karatun Alkur'ani mai girma har muka iso makarantar mu. Yayi parking a inda aka tanada don adana motoci. Muka karasa ofishin principal. Yayi ta bata haƙuri akan rashin zuwa na makaranta na lokaci mai tsawo, ba na jin daɗi ne. Da ƙyar ta haƙura. Yace da ni Daddy zai zo da kansa ya ɗauke ni idan an tashi. Daga gobe kuma akwai direba John da zai dinga kawo ni yana ɗauka na kullum. Ya ƙara jaddada min in kama kaina, babu ruwana da ƙawaye. Kuma kada in dinga faɗa musu cewa an yi min aure. Kowa ya ce me yasa bana zuwa, in ce bana jin daɗi ne. Shi zai wuce Lagos sai ya dawo. Ina ta yi masa bye bye har ya kulin daina ganin sa, shi ma bai daina ɗaga min hannu ba. Da aka fito break muka haɗu da Nadiya, muka yi ta tsalle muna labarin bayan rabo. Daga bayan mu Safina ta daka mana tsawa ta ce, "Ke Sakina, yanzu fa ba ɗaya kike da Nadiya ba da zaki biye mata kuna tsalle-tsalle, girma ya hauki. Kada in ƙara ganin ki kina wannan tsallen." Ƙarfe 2 Daddy da kansa ya zo ya ɗauke ni. Na tarar da sabuwar mai aikin da Abba ya ɗauko min daga 'yan leman har ta riga ni isowa. Muka gaisa, na wuce ɗaki don in cire kayan makaranta. Zaman mu ne da sabuwar gwanin ban sha'awa, sabuwar mace ce mai tsafta da zafin nama. Kafin tashi daga barci ta riga ni har ta tsaftace gidan. Kafin in gama wanka in yi shirin makaranta ta kammala kalaci, ta zuba min wanda zan tafi da shi a cikin flask. Sai dai in ce in fito kawai in tadda John mu wuce makaranta. Yau da aka fito break muka haɗu ni da Nadiya, muka nufi gindin bishiyar goba muna cin abinci. Na Nadiya muka fara ci, sannan muka ci nawa. Muna ci ta ce, "Sakina, yaya sunan mijinki?" Na ce sunansa mijin Sakina. Ta ce, "Mijin Sakina kuma?" Na ce, "Eh, shine ya ce min sunansa haka." Ta jinjina kai ta ce, "Ban taba jin wannan sunan ba." Na ce, "To haka dai ya ce sunansa." Ta ce, "Kin san kuwa Abba ya auro yaya Suwaiba ta 'yan leman?" Cikin mamaki na ce, "Yaushe?" Ta ce, "Yau satin ta ɗaya. Kuma Mami da Adama sun yi faɗa, ta makore ta don ta gane cutar ta take yi. Idan ta aike ta wajen malaman su ba zuwa take yi ba, zuba kuɗin kawai take yi aljihunta ta kawo mata magungunan ƙarya. Yanzu gaba ɗaya Abba ya watsar da Mami sai yaya Suwaiba, kuma ya hana ta zuwa ko ina. Mami wallahi har tausayi take bani." Na ce, "Allah sarki Mami, gara ta rabu da Adama don ba mutuniyar kirki bace. Amma inda za ta gane ta zauna lafiya da yaya Suwaiba don tana da kirki sosai." Ta ce abin da yaya Safina ta gaya mata kenan. Muna wannan hirar ne aka kaɗa ƙararrawa muka koma aji. Har aka tashi yau ina tunanin hirar da muka yi da Nadiya. Gaskiya ne, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'ar da nake kwana da wuni ina yi wa abbana akan Mami ba ta faɗi ƙasa banza ba. Tun daga shi alƙadarinta ya soma karyewa. Abba ya fara zama namijin duniya. Tun da mijin Sakina ya tafi ba mu gaisa ba don bani da waya. Gashi ya ce in zai dawo zai sanar da ni in yi masa girki. Don haka duka na na damu don ban san ranar da zai dawo ba. Sai na kintata tunda ya ce wannan satin ba zai zo ba sai sati na saba. Don haka ranar Juma'a ta sama na shiga kicin don ganin abin da ya dace in girka masa. Sakwara na fi ƙwarewa da yi saboda yadda Mami ke santa. Take kuma yawan sawa mini da Adama, don haka ni da kaina na kirɓa doyar a turmi. Sabo na yankan alayyahun miya muna hira. Sannan na fiddo kayan ciki daga firij na wanke na ɗora sanwar farfesu. Ina gamawa na yi wanka na sanya ɗaya daga cikin riga da siket ɗin da mijin Sakina ya sayo min. Na fesa turare na zauna kallon mutanen nawa a tauraron ɗan Adam. Shiru shiru tun yana duba ƙofa har na soma miƙewa ina leƙa waje. Babu mijin Sakina, babu alamunsa. Har magariba babu shi, babu Abdallah. Na dawo cikin kujera na yi zugum da ni, damuwa ƙarara ta bayyana fuskata. Kamun ka ce meye wannan sai ga hawaye wasu na korar wasu. Ina wannan zaunen ne aka murda ƙofar falon a hankali aka shigo. Na daga kaina a hankali don ganin mai shigowa. Mijin Sakina ne rataye da falmaran ɗin baƙaƙen rigarsa da ya sanya su. Ya tsaya a ƙofar yana kallo na yana murmushi, hannayensa duka biyu zube a cikin aljihunsa kafin ya buɗe min duka hannuwansa da nufa in zo gare shi. Na mai da hannuwa na baya, na sarke su ina murmushin da ni kaina ban san irinsa ba.
Hakika dai marmashin farin ciki ne, amma hawayen ba su bar ambaliya ba. Da sassarfa ya ƙaraso gare ni, ya rage tsaho, ya rankwafa ya kama ni ya rungume. Muka saki ajiyar zuciya mai nauyi a tare. Ya ɗago fuskata da hannun damansa ya soma share min hawayen. Ya ce, "Iso ke matar, na yi laifi da na ban iso ba, ba zan kuma bakin ji, ban taso da wuri ba ne sakamakon ɗimbin ayyukan da suka tare ni, ki yafe min. I'm so sorry matar." Gwiwoyinsa ya kai ƙasa ya kama fatar kunnensa ya sake cewa, "I'm sorry please." Tun tsarewa na da dariya duk da makalallin hawayen da ke idona. Wucewa ya ɗakinsa yana cewa, "Biyo ni da briefcase ɗin kinji." Na ɗauka na bi shi a baya. Ban taɓa shiga ɗakin Abdulhakim ba sai yau. Makeken family bed ne ɗan ƙasar Italy, sai wardrobe ta jikin bango. Suturinsa ne a jerar ras tsakala a cikin hanga wanda duk rabi suit ne kala-kala, baƙaƙe da kuma ruwan toka. Ga su nan dai barkatai wanda kallon su kaɗai ya ishe ka kimanta tsadar su, sun kuma isa su nuna maka cewa mamallakin su ɗan gaye ne na ƙarshe. Ɗakin shimfiɗe yake da marbles farare sal har jikin bango. Sai split mai kwararar da ni'imtaccen sanyi wanda ya gauraye da ƙamshin room freshener ya ba da wani nau'in sanyi da sassanyen ƙamshi mai ratsa zuciya. Sai dai ɗakin a hargitse yake, ko ina takardu da taswirar zane-zane, don haka yana shiga ban ɗaki na soma kintsa ɗakin. Na haɗa takardun guri ɗaya na adana komai a mahallinsa. Na sa mofa ina goge marbles ɗin, nan da nan ɗakin ya ɗauki sheƙi. Ya fito ɗar towel tsaye yana mamaki. Na ɗago idona na kalle shi, na yi saurin ɗauke kaina don ban taɓa ganin babba babu riga ba. Ya yi murmushi ya ce, "Haka kike da aiki Sakina?" Ban amsa masa ba, na soma ƙoƙarin fita, ya riƙo hannuna na kuwa tamke idona ta mau. Ya langabar da kansa kamar abin tausayi ya ce, "Ni mijinki ne Sakina, ki rage jin kunyata." Na ce, "Ai fita zan yi, kasa riga." Ya ce, "To ai ni wai da tausa nake so ki yi min." Na zaro ido ba ɓata lokaci na ce, "Ban iya ba." "To zan koya miki." Ai kuwa na ce, "Kafa me na ci ban baki ba." Na falfala da gudu na koma kicin, ban ƙara dawowa ba. Ina jera abinci a dining ya fito cikin kaftan na wata jiƙaƙƙiyar wagan bari, sai shaƙi take yi saboda maiko. Ya tsaya jikin tebur ɗin yana kallo na. Na duƙufa wajen shirya tebur. Ya ce, "Dama kin daina wahalar da kanki, wajen budurwata da na gaya miki labarin ta zan je in ci abinci kuma ta yi min tausa." Da sauri na ɗago na dube shi, na kuma yi saurin sunkuyawa don fuskantarsa, babu alamun wasa. Na ji wani haushi ya zo ya tokare na zuciyata zai wuce, na yi saurin shan gabansa, idanuna raurau suna niyyar zubar da hawaye. Na ce, "Don Allah karkaje." Ya dube ni sosai kamar yayi dariya, amma ya dake ya ce, "Idan ban je ba ke za ki yi min?" Da sauri na ɗaga masa kai na ce, "Eh to, amma kar ka cire riga." Ya murmusa ya ce, "Ba zan cire ba, amma mu fara cin abincin." Na ji daɗi sosai. Na ɗauki plate na soma zuba masa, ya soma ci ya ce, "Amma dai da inji kika daga sakwarar narko?" Na ce, "A da hannuna, me ka gani? Ta yi kyau ne sosai. Ga daɗin taunawa, gaskiya kin iya girki, na gode sosai Sakina." A kwana biyun da Abdulhakim ya yi wannan satin na ƙware da yi masa tausa, kuma muka ƙara shaƙuwa, ƙauna ta musamman ta ƙara haɓaka a tsakaninmu. Har tsoro nake yi Lahadi ta zo ta raba da mijin Sakina, kamar yadda ya kirayi kanshi, ya kuma ce min da hakan yake so na dinga kiransa don yana jin daɗin a ce shine mijin Sakina. Ya koma ranar Lahadi, ranar Litinin ne ma na tafi makaranta. Jarrabawar ƙarshen zango na uku ta matso, wanda daga ita zan shiga aji uku na ƙaramar sakandare. Mun samu hutu bayan kammala jarrabawa, Abdulhakim yana Lagos, sai ƙarshen satin ne muke sa ran ganin sa. Na duba kicin na tarar duk naman da ke cikin freezer ya ƙare. Na kira Sabuwa na bata kuɗin cefane har da na naman. Bayan ta kawo muna killace kowanne a inda ya dace, ƙararrawar ƙofar shigowa ta yi ƙara. Sabuwa ce ta je ta buɗe, sannan ta gaya min cewa ina da baƙi. Na wanke hannuna da sabulu cikin sink na fito. Nan da nan na yi arba da Abbana, Safina da Nadiya da kuma autanmu Nazir. Na yi tsalle na rungume su ɗaya bayan ɗaya, na rasa inda zan saka kaina don murna. Nan muka shiga hidimar su ni da Sabuwa. Safina da Nadiya suka ce, "Mami na gaishe ki." Na yi murmushi na ce, "Ni kuwa?" Abba ya ce, "Mamun ku na gaishe ki da gaske. Da tare ma za mu zo, to sai ta yi baki." Nadiya ta ce, "Baki san mami ba ne, ta sauya yanzu. Yaya Suwaiba ma tana gaishe ki. Za su zo tare da mami insha Allah." Na ce duk ina amsawa, Allah ya kawo su lafiya. Mun keɓe ni da Abba ƙaramin falon Abdulhakim, muka baro Safina suna ta ciye-ciyensu. Abba ya ce, "Babu matsala dai ko Sakina?" Ina murmushi na ce, "Babu Abba." Sannan ya gaya min cewa ya je Libya yana ƙara bincike har ya samu mutumin da ya gaya masa samun garin da su mahaifiyata suka koma. Yana nan yana fafutukar neman adireshin, da ya samu za mu je insha Allah. Da wannan daddaɗin labari suka tafi suka bar ni.
Ko da Abdulhakim ya zo a wannan satin, labarin da na tare shi da shi kenan, shi ma ya taya na murna sosai. Ya sunkuce ni muka yi ɗakinsa yana cewa, "Ki yi min tausa kin ji, na yi misan tausar ki sosai Sakina ta." Sai da na yi masa tausar ya tausu, ya kama hannuwa na ya riƙe cikin nasa. Sannan ya soma murza 'yan yatsuna a hankali, yanayinsa ya sauya a yau sosai. Yana kallo na ne da wani irin murmushi mai sanyi da sanyaya zuciya. Ƙwace hannuna na yi na ce, "Barci kake ji ne mijin Sakina?" Daga can ƙarƙashin makoshinsa ya ce, "Eh." Na ce, "To bari in tafi ka kwanta." Girgiza kai yayi ya ƙara damƙe hannuna, damƙa sosai kamar zai ɓalla ni. Na yi ‘'yar ƙara na ce, "Za ka karya ni." Ya ce, "Ba zan karya ki ba, amma Sakina, mata da miji ba sa raba makwanci. Yau dai ɗaya da zan yi miki sallama, ki taya ni kwana." Cikin firgici na ce, "Ina za ka je?" Ya yi matashi da ƙafafuna yana ja min yatsun a hankali ya ce, "Wajen aikinmu sun zaɓe ni, zan tafi wani kwas a Lebanon tsayin shekaru 2. Ba don makarantar ki ba da tare za mu tafi, amma zan dinga zuwa akai-akai ina ganin ki." Kuka na saki sosai na ce, "Ni ba zan zauna ba, wallahi sai dai mu tafi tare ko kuma ka kai ni gidan abbana." Ya ce, "Gidan abba kuma? Kina so mami ta ci gaba da zane ki ko?" Na ce, "To zan bi ka." Ya ce, "Makarantar fa?" Na gaya miki zan dinga zuwa, ba zan yi watanni 3 ban zo ba. Na ce, "To ka mai da ni gidanku wajen Hajiya." Ya ce, "A'a, a gidanki zaki zauna, ita ma Hajiyar ba kya ganin a gidan mijinta take?" Haka na ci gaba da sharar hawaye na, shi kuma yana aikin lallashi na. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.